Assalamu alaikum. A taƙaice dai an haife ni ranar 10 ga watan biyu na 1966 a nan unguwar Yakasai. Kuma na yi makarantar Islamiyya, makarantar Baffa. A nan na fara makarantar allo. Daga nan na shiga makarantar Shahuci Firamare. Daga nan bayan na gama firamare na je sakandare a Wudil. Sannan bayan na gama na taho makarantar Kano Polytechnic. A nan na yi diploma, na yi higher national diploma, na yi postgraduate diploma. Sannan bayan nan na tafi St. Monica American University na yi masters ɗina a nan. Kuma a yanzu ma dai ina going PhD ina kusan muna sa rai sabuwar shekarar nan tun da yanzu muna ɗan rubuta littafi ne. To alhamdulillahi, wannan rana ce wadda ba za a manta da ita ba. Ka san shi duk abin da aka ce gado, to abu ne mai mahimmanci. Komi ƙanƙantarsa komi girmansa. So duk abin da ka gaje shi kuma wanda ka samu cewa ba kai kaɗai ba, kuna da yawa. Amma kowa ya ce ba wanda ya cancanta sai kai. To ka ga ba rana ce wadda ba za ka iya manta da ita ba. Kuma abu ne da ba za ka manta da 'yan uwa da al'umma gaba ɗaya ba. Saboda soyayya da farin ciki da suka nuna ma na cewa kai ɗin kai kaɗai ka dace da kai. Shi dama duk abin da aka ce harka ta mulki, kusan duk abubuwa suna tafiya da zamani da yanda abubuwa suke tafiya. Wanda mahaifinmu yana da rai mun ga irin abubuwan da ya tattaka da kuma yanda ya ringa tafiyar da al'umma. To kuma yanzu ka gani tun da na zo kuma muna da wasu abubuwa na wayewa daban da kuma harkoki iri-iri. So akwai abubuwa da yawa muke so mu kawo su wanda yake ba faɗarsu za ka yi ta yi ba, sai dai a gansu a aikace. Saboda akwai abubuwa sosai da muke da burin yi, yanda za mu daɗa tafi da al'umma da yanda za mu daɗa faranta musu da kuma yanda za a ga cewa ka san kullum a rayuwa ba abin da ya fi zaman lafiya. To kuma tun da Allah ya sa mun daɗe harkar gwagwarmaya ta ƙwadago, duk abin da za a yi a samu sasanci tsakanin ma'aikata da gwamnati mun daɗe a cikinsa kuma har yanzu ina kai. To ka ga yanzu su kansu al'ummata abin duk da za mu kalla mun san cewa ana fama da yanayi na tattalin arziki. To duk abin da za mu ga cewa mun taimaki al'umma wanda zai sa su samu farin ciki a zuciyarsu, su samu abin yi, a samar da ayyuka iri-iri, a samar da sana'o'i, a samar da ilimi, sannan a samar da tarbiyya da duk wani jin daɗi na rayuwa. Wannan kusan shine abubuwan da zan dage a kai na yanda za ka je ka raya duk abin da ake kira human development. To abin da za ka ce ɗan adam ya san 'yancinsa, ya san jin daɗin rayuwarsa kuma ya san me ya kamace shi. To wannan shine abin da za mu ƙarfafa don mu ƙara samar da zaman lafiya a cikin unguwarmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya. To alhamdulillahi, ka ga dai a shekaruna irin wannan abun da na gani, kusan kafin ma in fara gode wa jama'a sai na fara kallon cewa wato zaman da nake tare da al'umma da kuma yanda nake tafi da rayuwata tare da su, ka ga ina yin wani abu da suke so. Wannan shi ya nuna haka, shi ya sa ko ba komi ka ga a nan ina ganin cewa akwai wata hikima a ciki. To zan kalli a baya me nake yi wa al'umma kuma me ya kamata in ƙara musu, tunda na san in babu wani abu na soyayya da kuma na faranta ba za a sami irin wannan ba. Tunda ni yanda na ga taron nan, ni dai na san cewa a ce mai unguwa kai, ai ba kowace irin sarauta ce ma za a ba mutum ba ka ga irin wannan al'umma gaskiya. Saboda ban dai ga komi ba amma dai iya abin da na gani na san cewa abin ba ƙaramin abu ba ne. To shi sa dole ne in gode wa jama'a kamar yadda Allah ya yi mu ya ba mu wannan dama. Ina godiya ga jama'a. Wannan abun da suka yi in Allah ya yarda ina fatan su ba ni haɗin kai don ba zan ba su kunya ba. Za mu yi duk ƙoƙarin da za mu yi in dai suka ba ni haɗin kan da nake so, to in sha Allahu al'ummata za su ji daɗin da ba su taɓa ji ba. Kuma za a yi mulkin da ba a taɓa yin sa ba na unguwanci in sha Allahu. Kafin yau, tun ran da mahaifinmu ya rasu aka fara magana wa zai zama mai unguwa. Gaskiya ni da farko ma sanda ana wannan raɗe-raɗin ma ni ba harkar ma ba ta gabana. To sai da su ƙannen mahaifinmu gaba ɗaya suka haɗu suka kira mu gaba ɗaya suka ce to ni ya dace in wannan Sarauta ta mai unguwa. To tun daga nan ma ka ga na san cewa wato ba wanda ma ya ce a'a ko ya nuna ma yana da wata sha'awa, duk ma masu sha'awa kawai a nan suka ajiye ta. To ka ga tun a nan na san cewa 'yan uwana muna tare da su. Kuma bayan an yi haka mun zauna da su, kowa ya nuna cewa shi fa 100% ba shi da abin da zai illa ya tabbatar cewa duk abin da za a yi an yi shi cikin mutunci kuma cikin jin daɗi. So ba abin da zan ƙara ce musu sai dai Allah ya saka musu da alheri. Kamar yadda mutanen unguwa suka fito, to 'yan uwana gaba ɗaya su ma ɗin sai dai su ƙare mutane godiya. Kamar yadda nake godiya a gare su, to su ma sai dai su ƙare mutane godiya. Kuma muna yi mutane godiya gaba ɗaya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara barin zumunci kuma Allah ya bar mu tare. To alhamdulillahi, abin da zan kira da mutanen unguwa, sun san shi duk wanda aka ce an ba shi ragama, to ba fa zai iya yin mulkin nan ba sai ya samu haɗin kan al'umma gaba ɗaya. Kuma fatan da muke yi, mutane kamar yadda aka fito aka yi dafifin nan, to kowa ya tsaya tsakaninsa da Allah, duk abin da ya gani ko da ni ne na yi ba daidai ba, kar a zauna a ce a'a, a fito a nuna min na yi ba daidai ba duk ta sigar da ta dace. To insha Allahu in gyara ne za mu gyara. Ni ba ni da wannan girman kan, ban da wannan taurin kan, kuma ban da ina da kunnen sauraro ko da yaushe. Kuma duk sanda mutum ya zo da shawara ina ƙoƙarin in saurare shi. Idan ma abin na ga cewa a'a shi ne bai fahimci abin ba, zan fahimtar da shi. In kuma ni ne ba daidai ba, to zan nuna masa na gode, Allah saka da alheri. To abin da nake nema, mutane duk abin da suka gani kar su zauna su ce a'a ko ne musu girma ko ne musu wani abun nan, su zo su faɗi abin da ya dace mu gaya za mu haɗa kai don mu ga cewa mun tsira tare, mun tafiyar da komi cikin mutunci da salama. Saboda shi ta rayuwar nan komi addinin Musulunci ya tsara mana yadda za mu yi ta. To tun da Allah ya sa akwai wannan tsarin, kaga idan muka bi shi in Allah da za mu cimma nasara. Shi sa saƙona ga al'umma, dan Allah da Annabi, kowa duk wanda yake da wani ƙorafi ko kuma ya ga wani abu ba daidai ba, kar i je i kama surutu wani gurin ko i je ce zai kai ƙara wani gurin, ya zo i same ni. Idan ma ya samu wani ma bai ba shi haɗin kai ba, to ya ƙoƙarin duk yanda za a yi sanar da ni, ko da ta saƙo ne na waya ko kuma dai wani hanya dai a saman dai a tabbatar min da abin Allah da za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa ko menene an tafi da shi daidai da yanda ya kamata. Idan abun ma ya fi ƙarfina ne, to zan ga ya za mu kai shi gaba yanda kuma ba za a samu matsala ba ko ba za a samu yanda za a ce an zalunci wani ba insha Allah. Jama'a ina muku godiya kuma ina fatan yanda muka yi wannan taro lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah bar zumunci kuma Allah ya ƙara mana danƙon zumunci, kuma ina kowa murna da godiya yanda muka taru haka, Allah mai da kowa gida lafiya kuma Allah ya tabbatar mana da alherin da yake cikin wannan, duk wata masifa da sharri da yake ciki Allah ya kaɗar da ita. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya taimaki Yakasai, Allah ya taimaki Kano, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki Musulunci da musulmi gabaki ɗaya.